Irin maganganu da suka gabata na baya su suka haifar da Boko Haram, su suka haifar da wa'innan 'yan bandit da ke damun mu. Ma'ana misali, Fulani ana yi musu wani abu waɗanda wasu ke nuna musu cewa gwamnati ba za ta iya samar musu da adalci ba. Wannan abun ya ja suka ɗauki makamai, wanda duk wanda yake da hankali da wayau ya san lokacin, musamman ƙarshen tenure Obasanjo, ƙungiyoyin Fulani sun dinga kiraye-kiraye kuma suna cewa za su ɗau mataki da hannunsu, za su ɗau mataki tunda gwamnati ta gaza kare su. Ba dan muna tare da mai girma gwamna ba, duk wanda ya zo yana magana yana cewa mai girma gwamna kaza kaza akan tsaro, ai abin da muke tambaye shi, shi in ya zo me zai yi wanda ya fi na mai girma gwamna? To abin da yake tafe da ni, na ga a Jargaɓa kana ta fira da wasu tsayin 'yan siyasa ne waɗanda suke ta maganganu ba kai ba gindi. Kuma abin haushi sai ka ga har ana samun waɗanda suke goyon bayan irin waɗannan maganganun nasu.
Amma ba kai ba gindi, honorable, mutum mai hankali da natsuwa da iliminsa ya zo yi magana ka ci ba kai ba gindi, wannan za a iya cewa ra'ayinka ne wannan, ƙila abin bai ba daɗi ba ne ko na siyasa shi yasa.
To ai kamar yadda muke yawan cewa shine a duk abin da za mu yi, so ya kamata ya zamana cewa taimakawa muke wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Amma ba zai yiwu a ce mutum ya zo ya riƙa maganganu waɗanda za su riƙa zama tunzurawa ne ga mutane. Akwai fira da aka yi da ni na ce irin maganganu da suka gabata na baya su suka haifar da Boko Haram, su suka haifar da wa'innan 'yan bandit da ke damun mu. Ma'ana misali, Fulani ana yi musu wani abu waɗanda wasu ke nuna musu cewa gwamnati ba za ta iya samar musu da adalci ba. Wannan abun ya ja suka ɗauki makamai, wanda duk wanda yake da hankali da wayau ya san lokacin, musamman ƙarshen tenure Obasanjo, ƙungiyoyin Fulani sun dinga kiraye-kiraye kuma suna cewa za su ɗau mataki da hannunsu, za su ɗau mataki tunda gwamnati ta gaza kare su. Kuma 'yan siyasa na wa'incan lokutan sun riƙa nuna musu cewa irin maganganu na siyasa cewa gwamnati ba za ta iya musu adalci ba. Haka idan ka ɗauko abin da ya shafi Boko Haram, in ka kalli abubuwan da suka faru na Boko Haram, kamfen ne na tabbatar da cewa tsarin mulkin dimokuraɗiyya ba zai yi ma mutane adalci ba, da kuma shi tsarin ma kanshi ya saɓa ma addini da sauransu. Irin waɗannan maganganun da mutane suka hito suna, wasu mutane suka riƙa yi, musamman 'yan siyasa, don su yi condemning 'yan siyasa na wancan lokacin, shi ya taimaka wajen haifar da ƙungiyar Boko Haram. So yanzu idan yau kuma wani ya zo ya ƙara nuna cewa again ita gwamnati tana da goyon baya ko tana tare da 'yan ta'adda, so kaga ba mu san kuma gobe wace irin ƙungiya za ta iya haihuwa ba. Misali, shi kanshi mai girma gwamna yana yin bayanai, kuma in yayi bayanai yana faɗa cewa ana iya samun kowane irin wakili ko kuma kowane irin shugaba a cikin 'yan ta'adda. Kuma babu kalan mutanen da ba mu gani ba, tun daga jami'an tsaro zuwa likitoci zuwa malaman addini zuwa abin nan masu gari zuwa 'yan siyasa. Amma kuma wannan ba yana nuna cewa gwamnati ce ta sa su ba.
Amma honorable, wannan maganganu da kake, yawanci za ka ga waɗanda suke magana kan matsalar tsaron nan wasu wanda abin ne ya shafa kai tsaye, kuma suna yi ne a demokaradiyyance su bayyana damuwarsu ga mahukunta. Ba ka ganin inda an magance matsalar nan me zai kawo a riƙa maganganunta?
Eh to ai mu ko da yaushe abin da muke cewa, Jargaɓa, shine idan mutum ya zo yanzu misali ya ce yana neman ra'ayin al'umma su zaɓe shi, yana da wata hikima da dabara wadda zai yi don magance matsalar tsaro, wannan ba illa ba ne, ba laifi ba ne ba. Zai iya zuwa ya yi kamfen da cewa ga hikinkimu da dabaru da yake da su domin magance matsalar tsaro. Amma kai tsaye ya jingina cewa gwamnati tana a gwamnatance ake ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda suna wani abu. Yanzu misali in ka kalli maganganu da wani mutum ya zo ya yi wanda aka yi shari'a, wanda har daga baya mun yi roƙi gwamnati cewa ta intervening idan har bai hito ya regretting ya ƙaryata kanshi ba. So kuma alhamdulillahi a 'yan firarrakin da kuka yi da shi kwanan nan, a wayance ya ƙaryata kanshi na cewa an ɗauki ɗawainiyar 'yan ta'adda an kai su sun yi aiki Saudi Arabia, sannan ana biyan su kuɗaɗe, wanda kuma yanzu da hukunci ya zo kan shi Sai ya dawo yana cewa abin da ya ce yana zargi ne, ko in idan zargin nan ƙarya ne, gwamnati kamata ya ta hito ta ce ba haka ba ne ba.
Ai dama tuntuni tun da ya magana dama zargi ne ce, ko a kafar yaɗa labaran da ya fara magana zargi ne. Sannan dukkanin mutanen da suka zo suka yi magana a kansa suna bayyana cewa lallai eh, ya faɗi cewa zargi ne, abin da ya kamata a bincika a gano, in gaskiya ne shikenan, in ba gaskiya ba ne sai a san matakin da za a ɗauka na gaba.
To Jargaba, abin da ake ce ma yanzu, idan na ce maka ana zargin ka ko wasu sun zarge ka da abu, ai abin da ya kamata ka fara yi shine ka kawo masu zargin. Ai mu abin da muka ce shine ya kawo masu zargin ko a inda aka yi zargin.
To yanzu dai wannan abu, honorable, za a iya cewa yana kotu, kotu ita ke da hurumin da za ta yanke abin da ta yanke, sai a saurara.
Ai dama Abin da muka yi expecting zai faru shi ya faru, tunda a firarrakin da yake, irin wa'annan maganganun da yake, tamkar yana ƙaryata kan shi ne, yana yin tufka da warwara akan maganar da cewa shi cewa yayi zargi ne, saboda haka kaza kaza.
tunda za a koma kotun.
Ai ba gwamnati ce za ta ce ko a sa wani a ce ya gano waɗanda suka yi zargin ba, shi zai kawo waɗanda suka yi zargin.
Yanzu
So mu irin waɗannan maganganun su ne muke magana cewa yanzu an ce gwamnati tana zargi, gwamnati ta yi biya ɗan ta'adda, yana cewa 'yan ta'addan nan a bayyane suke, a hili suke, an san inda suke, an san inda suke rayuwa, ba wai suna ɓoye ba ne ba kamar yadda ya ce a cikin dazuzzuka ko cikin duwatsu. A'a, suna cikin al'umma ne suna rayuwa, ana ganin su suna rayuwa. Wanda yanzu idan ka zo ka ce ya kawo gurin, bai iya kawowa misali. To kuma ka ce gwamnati ce misali ta biya musu kuɗi suka ta aikin haji, kuma the same kuma ka yi magana cewa an kama 'yan ta'addan nan a filin jirgi kamar yadda faɗa.
Wannan gwamnati, wannan ba shi ya faɗa, gwamnatin tarayyar Najeriya ita ta ce an kama kwamandojin, wasu daga cikin kwamandojin Boko Haram da ISWAP a filin jirgi sun dawo aikin haji. Gwamnatin tarayya ta sanar da wannan.
To yaushe gwamnatin da ta biya aka tafi aikin Saudiya kuma za ta bi ka a filin jirgi ta ɗauke ka?
To ba ka ganin kila ko a zargin ko gwamnatin jiha ce ta kuma gwamnatin tarayya ta zo ta ba da sanin ta aka ba, tunda gwamnatin tarayya ta zo ta kama su?
Amma ai misali ita gwamnatin jiha ba za ta iya yanke hukunci ba gwamnatin tarayya ba. Kamar yanzu misali ka ce gwamnatin ƙaramar hukuma ta yanke hukunci ba tare da sani na gwamnatin jiha ba. Ai gwamnatin da muke da su hawa uku, kowanne suna stroking ne, suna tafiya tare.
Na baba, wannan magana, wato idan muka karkata ga matsalar tsaron nan, kai ka fito daga Malumfashi, ya yankin kai yanzu?
Eh, a yanzu haka a yankina akwai inda muke fama da wannan matsala ta tsaro. Ai kamar yadda nake shan faɗi, ai ko mai girma gwamna da duk abubuwan da ya bai taɓa hitowa ya ce ya kakkaɓar da matsalar rashin tsaro ba. Amma abin da ake mawa, meye za a yi wanda zai taimaka a magance matsalar, ba menene za a yi wanda zai ƙara haifar da matsalar ba.
To in haka ne, wace gudunmawa kuke son mutane su ba da yadda zai taimaka wajen raguwar abu, a kaucewa haifar da hauhawa?
Ai gudunmuwar da mutane za su ba da tana da yawa, Jargaba, tana da yawa. Yanzu misali muna da Sea-Watch, muna da Civilian JTF, muna da normal 'yan banga, muna da 'yan sanda, muna da soja. Sannan bugu da ƙari ma muna da ku 'yan jarida, waɗanda kowanne information ake jira. Amma akwai inda kai ka sani cewa idan jami'in tsaron nan zai shiga wannan area da kilomita 30 zuwa 50, duk ɗan ta'adda da ke wannan area zai san cewa ga kunan. Kai ba jami'i ba, ko baƙon mota ta gitta wannan area, sai waɗannan mutanen sun san cewa ga mota kala kaza nan ta shigo yanki kaza. So kaga idan mutane ba su magance irin, ba a samu magance matsalar civilian waɗanda yake su ba a daji suke ba, cikin mutane suke rayuwa, ba a magance wannan matsalar ba, ba mu yarda cewa matsala ce da ta shafi kowa da kowa ba, to haka za a yi ta tafiya. In nan ta yi sauƙi, can can ta buɗe, in nan ta yi sauƙi, can can ta buɗe. Kuma ko da yaushe, ba dan muna tare da mai girma gwamna ba, duk wanda ya zo yana magana yana cewa mai girma gwamna kaza kaza akan tsaro, ai abin da muke tambaye shi, shi in ya zo me zai yi wanda ya fi na mai girma gwamna? Ko ba haka ba? Yanzu abin kunya ne ga wannan ɗan takarar na sanata na Funtuwa Zone wanda ya dinga takarkari yana faɗuwa, Nura Khalil, da ya hito yana yatsina baki yana magana yana cewa wai duk ya ci amana. Yanzu shi Nura Khalil, ai a siyasance abin kunya ne ma ga Nura Khalil ma har ya hito yana irin wa'annan maganganu. Shi yanzu idan magana cin amana ne da magana lalacewa irin ta siyasa, ai samun wanda ya lalace ko ya ci amanan mutane irin Nura Khalil ai da aiki.
Kamar wace irin cin amana?
A to wace iri ce ma bai ba? Ai akalla dai kowa ya san abin da ya faru tsakanin shi da Buhari, riƙon PTF kawai dai. Kuma sannan mu da muka hito wannan zone na Funtuwa zone, Haka ya zo ya dinga mana ƙarya ya kawo mana Karaduwa University. Tana ina Karaduwa University da ya ce ya kawo?
To yanzu wannan ra'ayin shi da yake faɗa, honorable, kun sa a zara muku ido a daina magana kenan?
A'a, to shi kuma so kake in yi magana kan mu bashi ansa jar gaba, tunda dai na ga ka dage da mun irin wa'annan tambayoyi. Shi shikenan in ya zo ya magana kawai sai mu shiru? Dole mu bashi ansa.
To ai ka san mulkin demokaradiyya muke, mulkin demokaradiyya muke, kowa na da ra'ayin yin magana.
Shi bai kamata shi Nura Shi yasa ai duk da ya haihe ni na zo nake bashi ansa ai abu maganganun da yi. Tunda akalla mun san shi tun muna yara, mun iya waƙoƙin shi na siyasa, mun iya. Ai tun da ya ga duk nacin da zai da dagiyar da zai yi, Allah ya hana shi wannan mulkin. Ai kamata ya duk wanda ya samu ya mai addu'a, ba ya zo a dinga kokowa da shi yana wasu maganganu da zai riƙa zidda ma kanshi mutunci ba. Ai ba ni ban taɓa tunanin a ce wai kamar Nura Khalil zai iya hitowa ya ce ma wani mutum maciyin amana ba, ya kalli mutum kamar mai girma gwamna, wanda duk abin da yake takama da shi na strategy mulki, in muka ɗauko abubuwan da mai girma gwamna yi, shi bai da wata idea wadda ta kai abin nan darajar wannan. Ko a takarar da yake ta sanata, me yayi kamfen da manufofin shi mana na cewa in ya zama sanata zai yi kaza ko zai zama kaza ko zai yi wani abu makamancin haka. Me yasa sai ya zo ya yi attacking mai girma gwamna?
To ai ka san misali ita harkar siyasa kowa da salon yadda yake yaƙin neman zaɓe ko wani abu makamancin haka.
Eh, to ai abin da mutane ya kamata su gane, ita fa dimokuraɗiyya da aka ce a zo a yi dimokuraɗiyya ba rum ba ne ba na cin mutuncin wani. Ita abin da ake magana dalili ne, hujja kake ba da, me zan yi in na zama, ya zan yi in na zama. Shine tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Kai kana kaza, ni in na zama zan yi kaza fiye da haka. Ba na zo na yi attacking ɗinka na ci ma mutunci ba. Ka kalli mutum kamar mai girma gwamna ka ce wai maciyin amana ne, yawa ne, kana yatsuna baki kana magana guri kaza matsalar tsaro an yi kaza, guri kaza matsalar tsaro an yi kaza. Ko da yaushe muna buga misali da ƙasashen ma da sojoji ke mulki, muna ganin yadda abubuwa ke tafiya a wa'innan ƙasashen. Matsalar nan ta ta'addanci ba matsala ba ce wadda za mu maida ta wata ƙaramin matsala. Wannan maida ta da ake ƙaramin matsala ita take haihuwar da ta girman duk da take. Ƙasashen Afirka duk da ke kewaye da mu, muna gani abubuwan da ke faruwa. Kan ma mu ɗauko wasu ƙasashe ma na nesa da mu, abubuwan da ke faruwa a wasu guraren sun yi ba ma za ka haɗa da abin da ke faruwa a nan ba.
To ƙarshe menene saƙonka?
Ƙarshe mu saƙonmu a koda yaushe shine mu fara gane cewa zaman lafiya shine abu mafi girma a tsakanin al'umma, saboda sai da shi ne komi zai faru na ci gaba. Kalamai waɗanda za su iya tunzura mutane, ka zo ka ce gwamnati ta ɗau ɗawainiyar kaza, ta yi ɗawainiyar kaza, da mutane sun rasa hope ga gwamnati, su za su neman ma kansu mahita ne. An kashe mu wani ɗan uwa wajen yaƙi da ta'addanci, wani an kashe mai masoyi, wani ma nesa yake da abin amma yana jin abin kamar a cikin ƙoƙon zuciyar shi. Yau sai ka zo ka ce da sanin gwamnati ake wannan. To idan irin waɗannan mutanen su ma yanzu suka zo suka haɗu suka yi wata ƙungiya wadda za ta ƙara haihuwar da matsalar da ba gwamnatin za a tinkara ba, civilian wanda bai ji ba bai gani ba shi za a je a kashe. Yau inda a ce faɗan da ɗan ta'adda ke yi zai tinkari gwamnatin da ya je abu, babu ruwan shi da wanda yake kan hanya yana tafiya ko wanda yake cikin gida shi da iyalin shi, sai a baka ka je ka yi abin da za ka yi. Amma wannan wata matsala ce wadda in ta zo da ni da kai da kowa da kowa da wanda bai ji ba bai gani ba za ta shahe shi. So ya kamata idan za mu in muka hito maganar kamfen, to mu san maganganun da za mu yi ba maganganu na tunzura mutane ba. Duk kwaɗayinka da son mulki, ya kamata ka kalli na baya waɗanda suka yi mulkin nan a bayanka. Duk dai ƙoƙarin da ya ka ɓata wani don ka samu kujera, to ga wasu sun yi ba sai an lissafa wane da wane ba, yau sun zama abin tausayi. Wasu suna nan su bi nan suna neman ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. To saboda me ta kan abin da zai iya zuwa ya wuce za ka haifar ma duniya ko al'umma matsalar da ba Allah kaɗai san iyakan mutanen da za ta shafa. Kuma muna ƙara jaddada cewa a yanzu har gobe har jibi ba ka da wani ɗan takara ko kuma wani mutum a jihar Katsina wanda muke jin tsoron ya zo ya kara da mai girma gwamna a zaɓen da ke tafe na 2027. Ba wannan jam'iyyar, ba wannan mutumin, ba wannan ɗan siyasa. Mun shirya, duk wanda yake ganin ya shirya ya taho ya kara da mu, shirye muke ya taho ya kara da mu.